لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن قلت ما تقول في قبول جوائز السلاطين في هذا الزمان؟ فألم أن العلماء اختلفوا فيه، فقال قوم كل ما لا يتحقق أنه حرام فله أخذه، وقال آخرون لا يحل أن يؤخذ ما لا يتحقق أنه حلال لأن الأغلب عليهم الحرام، وقال قوم يحل للغني والفقير إذا لم يتحقق أنها حرام فله أخذه، وإنما التبعة على المؤدي. وقال آخرون لا يحل من أموالهم شيء للغني والفقير لأنهم ظالمون، والغالب على مالهم الحرام والحكم للغالب فيلزم الاجتناب. وقال آخرون ما لا يتيقن أنه حرام فهو حلال للفقير دون الغني إلا أن يعلم الفقير أن ذلك عين الكسب. قال الغزالي هذه المسائل لا يمكن الفتوى بها. فإن قلت ما حكم قبول صلات أهل السوق وغيرهم؟ فالجواب من كان ظاهره الصلاح فلا حرج في قبول صدقته، وإلا فلا. فأعلم أنها هنا شيئين حكم الشرع والحمد لله. فإن قلت ما تقول في قبول جوائز السلاطين. Wancan kafin mu tafi hutu an yi magana akan hukunce-hukuncen abubuwan da suka shafi halak da haram da shubuha. Aka ce wato abu idan ya zama haramun ne wajibi ne a bashi, idan kuma abu ya zama shubuha ne to ta taƙawa da kuma tsantseni shi ake nema a cikin mutum ya zama ya kafa kafa. To shine ne ya ce fa in qulta, in kace ma taqulu fi qabuli jawaiz saladini, to me kake faɗa a cikin karɓar kyaututtukan masu mulki fi hazar zamani, a wannan zamani? Sai ce fa alam, kai sani, annal ulama ikhtalafu fihi, malamai sun yi saɓani a cikin karɓar kyautar masu mulki. Fa qala qaumun, waɗansu jama'ar ta malamai suka ce kullu ma la yutahaqqaqu annahu haramun falahu akhazuhu, duk abin da ba a samu sakankan cewa haramun ba ne to halak ne ga mutum ya karɓa. Wa qala akharuna, waɗansu kuma malaman suka ce la yahillu an yukhadha ma la yutahaqqaqu annahu halalun, bai halitta a karɓa abin da ba a samu sakankan cewa halak ba ne, dan kawai ba a tabbatar da haramcinsa ba suka ce ba za a karɓa ba sai an tabbatar da halaccinsa. Li'anna al-aglaba alaihim al-haram, domin mafi rinjaye a gurinsu haramun ne. Wa qala qaumun, wata jama'ar kuma ta ce ta malamai, yahillu lil ganiyyi wal faqiri, ya halitta ga mawadaci ga talaka, idza lam yatahaqqaq annaha haramun falahu akhazuhu, idan dai bai tantance cewa wannan abin haram ba ne, bai ya bincika bai tadda haramci ba, to halak ne ya karɓa. Wa inna mattabi'atu alal mu'udi, idan akwai wani zunubi ma nauyin yana kan al-mu'udi wanda ya bayar, shi wanda ya ɗauka ya bayar din tabi'ar tana kansa. To kafin na wuce a nan, wannan kalmar tabi'a sai ta tuna min wani abu mai ban sha'awa da daɗi, shine ranar da Annabi alaihi salam ya yi haji sallallahu alaihi wasallama, da aka da magariba ta rana ta faɗi, sai ya ce ya Bilal an sitliyan nasa, Bilal sa mutane su yi min kawai, ina so zan yi jawabi. Sai Bilal ya tashi ya ce jama'a a saurara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi jawabi. Sai duk sahabban nan gaba ɗaya taron Arfa sai aka yi tsit. Sai ya ce jama'a yanzu Jibril ya zo ya gaya min Ubangiji yana gaishe ni.
Ya ce kuma in shaida muku faɗuwar ranar nan duk wanda ya tsaya a gurin nan an karɓi aikin kuma an yafe masa. Ya ce kuma dukkan tabi'a, tabi'a shine nawaye-nawayen sauran halittu na mutane duk da suka ɗauka, shi ma Allah mun ce Allah ya ɗauka, ba za a nemi komai a gurinsa ba, lahira zai biya. Sai na Umar ya yi wo, ya ce ya Rasulullahi mu aka keɓanta, sai ce daga yau har tashin alkiyama wanda duk ya tsaya a wannan gurin haka za a masa. Haka ya ce daga yau har tashin alkiyama. Wannan kalmar ce ta innama tabi'atu alal mu'di, in dai nauyi ne na wani an gama, in dai mutum ya je maka ya tsaya Arfa ne sai to sai dai ya sake dama ita maka aikin haji ita ce ma'aunin ranka, in kai to ya hankali kuma an gama da komai na baya ya wuce, sai dai kuma kai hankali kar ka yadda ka sake wani abu wanda zai zame maka cikar, amma wancan ya riga ya wuce kuma. Saboda an ka sa'a ka tafi haka shikenan. Amin. Wa qala akharuna, sai waɗansu ko malaman suka ce la yahillu min amwalihim shay'un lil gani wal faqiri, bai halitta ba daga cikin dukiyar masu mulki wani abu bai halitta ba ga mawadaci ko ga talaka, la'annahum zalimuna, kawai suka yake suka ce domin azalimai ne. Wal galibu ala malihim al haram, mafi rinjayen dukiyarsu haramun ce. Wal hukumu lil galibi, ko da yake a cikin littafin ya ce lil ga'ibi, amma ka'idarsa lil galibi ne, hukunci ana yin ne ga abu mafi rinjaye. Fa yalzamul ijtinabu, ne santar dukiyarsu sai zama wajibi kuma. Wa qala akharuna, wata jama'ar kuma ta malamai ta ce ma la yataqanu annahu haramun fa huwa halalun lil faqiri dunal gani, wanda ba ya samu sakankancewar cewa wannan abin haramun ba ne to halak ne ga talaka amma banda mai wadata. Illa an yi alamar faqiru anna zalika ainul gasbi, sai dai inda talakan ya san wannan abin haƙiƙanin sa ƙwace ne, inda ya tabbatar wannan abin kwacewa akai fin ƙarfi to aka ce ba zai karɓa ba. Amma shi ma akwai bayani dalla dalla. Su Ibn al-Muhasibi suna cewa Abul Haris al-Muhasibi suka yi sai ya karɓa, in ma kwacen aka yi wa wani aka baka kai talaka sai ka karɓa, amma ka karɓa ba riƙewa za ka yi ba, sai ka yi godiya, sai ka je ka nemi wanda aka kwacewa, sai ka ce to ga bismillah ga kayanka. Abinda talaka zai kenan, kowa mai kuɗi ne, gona ce da kai, gona ce da wani aka ƙwace gurin, sai aka yanka aka baka, sai ka karɓa, sai ka je ka bincika ka san tawaye gonar, sai ka ɗauki takardun da aka baka da kuma sai ka je ka ce masa to ga wannan gonarka ta dawo gurinka. Wannan shi ya haka ake yi. Qalar Gazali, al-Imam al-Ghazali ce hazihi al-masailu la yumkinu al-fatawa biha, wannan duk mas'alolin da na lissafa yanzu muka karanta ba zai yi ai fatawa da ita ba. Dan ina son mu fahimta fa tunda a makaranta muke, wannan dai ra'ayoyin malamai ne ba fatawa bace, ba za a yi fatawa da wannan ba. Yanzu a cikin wannan gabaki ɗaya ba wadda za a ɗauka a yi amfani da ita kai tsaye, eh babu. To abin da ya sa malamai shi ya ce ba a fata, ba zai yi fatawa da wannan ba, saboda akwai bambanci tsakanin fatawa da ijtihadi. Wancan duk maganganun da malaman suka yi ta kayan ijtihadi ne, kowanne da ka'i ta kawo abu. Shi ijtihadi daman ko ai maka tambaya ko ba ai ba, kai zaka kaddara abubuwan, kaza shine kaza, kaza shine kaza, kaza shine kaza, kai ta yanke hukunci ijtihadi. Amma fatawa sai an yi tambaya akan wani abu da ya afku ka ba da hukuncin shari'a akai, to ne shine fatawa. Yanzu wannan da abin da muka karanta ijtihadi ne, fardiyat ne, ko kaddarawa ake ta yi, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To sai ran da wani ya zo aka kawo kyautar aka bashi, to sannan ne zai yi fatawa. To in yi fatawa sai a bashi amsa. Shi kuma wanda zai ba da amsar fatawar, al-Imam Ahmad dan Hanbali ce dole sai yana da sharadi. Duk mutumin da zai ba mutane fatawa sai yana da wa'insu shar'ai. Na farko sai yana da niyya kyakkyawa, Allah inufa, ba neman gindin zama a gurin mutane ba. Duk fatawar da zai bayar wato neman fita yake a gurin Allah, ba ya ba da fatawar da gobe kiyama zai tsaya gaban Allah ya kasa fita ba. Kuma wannan fatawar shi in ya fita nufinsa waɗanda ya ba fatawar su ma su zama sun tsira a lahira. Amma ba kawai ya ba da fatawa ba mutane ko su gamsu abin nan ko yayi wa Allah daidai ko bai masa daidai ba, shi dai tunda jama'a sun yarda shi kenan. A'a, sai zama yana da wannan niyyar kyakkyawa.
Ahmad dan Hanbali ya ce wannan niyyar kyakkyawa ita ce za ta sa ya samu haske daga Ubangiji, domin wanya take Allah ya ja'alahu furqana, Allah sai ya bashi haske, duk abin da izo sai ya masa kyakkyawar fahimta, to sannan sai ya zai bayar. Amma ba kyakkyawan niyya ba zai ba hasken da zai dinga samu. Shi yasa zaka ga a wancan zamanin kamar Imam Malik da makamantansa, in aka yi musu fatawa sai su kwan 40 ba su ba da ansa ba, suna yin sallah, suna bincike, suna addu'a, suna kuka, domin Allah za a bi da wannan fatawar da za su bayar. Su wanda su je su ba da fatawar da za a ba Allah da son zuciya. Saɓanin mutanen yau da suke musu wani kallo daban, amma a haka suka rayu. To ya ce shi Ahmad dan Hanbali rahimahullah ya ce sai an samu wannan kyakkyawan niyyar, sannan aka samu niyyar kyakkyawa. Na biyu sai mutum ya zama yana da ƙarfi da zurfi na karatu tukunna. Wannan fannin da zai ba da fatawa a kansa to sai ya tabbatar ina da ƙarfi a kansa, wanda ko daga bacci ya tashi aka yi masa tambaya zai iya cewa wani abu, inda ana wa mai sharafa tambaya ba da ansa aka masa zai iya wani abu. To ya zama yana da ƙarfi akan wannan ɓangaren da zai magana a kai. Sannan kuma daga cikin wani sharaɗin nasa aka ce sai ya zama kuma yana da kifaya, yana da ɗan wani abu, rayuwarsa bai zama fatawar isaka a gaba ko yaushe a zo a yi masa tambaya shikenan ya zama makeri ba ko bakaniki, sai kakkar mada abubuwa ya nemi abubuwa kawai wa mutane don su ji daɗi, kawai dinga samun abun duniya. Zamana in ya gaya musu ko su bashi abun hannunsu ko kar su bashi duk ɗaya, don yana da abun da zai yi. Ya zama na mai ba da fatawa yana da wannan. Sannan daga cikin wani sharaɗin na mai ba da fatawa sai ya san mutane, sai ya san mutanen da yake ba da fatawa a kansu, dole sai ya san haka. Saboda haka idan mutum 100 suka zo suka yi masa fatawa ba dole ba ne amsa su zama iri ɗaya, kowa dole ta zama daban. Sannan sai ya san halin al'ummar da yake rayuwa a cikinsu, to sannan zai iya ba da fatawa akan abu. Saboda haka in mutum ya zo yi masa tambaya, da farko sai ya kalli rayuwar zamanin gaba ɗaya, ya fahimci ina ta dosa, ba zama yana tafiya ba ne yana ba da hukunci ma bai san me rayuwa take ciki ba. Na biyu kuma ya san halayen wanda yake yin tambayar tukunna, to sannan ne zai iya ba da fatawa. In ba haka ba to fatawar za ta zama an maida addini ta hanyar fatawa, addini zai zama wato lahawan wa huzu'an, abin izgili da kuma wasa. Kamar yadda mutane suke yi, kowa in ya matsala ta same shi sai zai samu mutum ya masa tambayoyi, in ya gama bashi ansa sai ya tashi sai je tambayi wani, shi ma in ya je sai bashi ansa sai je tambayi, sai ya je wajen mutum 10, a ƙarshe ya zage zagen sa kurin ya tafi. Kaga an maida ya zama huzu'an wal hawan, ya zama abin izgili. Addinin Allah babu yanda za a iya zama haka. To da haka ita fatawar kanta ake son sai an ba mutum dama ta yi wannan fatawar, to sannan sai zama ya ba da fatawar yanda ba zai zama kowa za a je ya faɗi nasa ba, da wanda yake da hasken, da wanda ba shi da hasken, da wanda ba shi da basira ta yin kiyasi ya auna abu ya gwada shi daidai, kowa kurin ra'ayinsa zai dinga faɗa, da wanda ya gane da wanda bai gane ba. To haka addini zai juye ya zama fatawa sai ta zama ta ruɗe, kuma kowa ya zama a ruɗe ɗin. To wannan su ne sharaɗan da ake so sai mutum ya cika sannan zama yana yin fatawa. Sai bari mun ba mu misali. Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka ga an zo an masa tambaya guda ɗaya, iri ɗaya, kalma ɗaya, amma za ga amsar da ya bayar ba iri ɗaya ba ce, sai ya bambanta ta, saboda sai ya kalli wanda ya yi fatawar. Saboda haka za a ba shi ansa wadda ta yi daidai da rayuwarsa, wadda ba za a fitinance shi ba addini. Kaga wani ya ce da shi, ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne mafifici? Sai ce da shi, as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Kaga wannan wanda ya fatawar shi ya riga ya gane ɗabi'unsa, wasa da sallah, sai ba shi amsa akan wannan. Wani ko da sai ce, ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu, ya ma kyalla wani aiki ne mafifici ne? Sai ce da shi, al-jihadu fi sabilillah, jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah. Kaga kalmar guda ɗaya ce tambayar. Sai wani kuma ya ce da shi, ayyul a'mali afdalu, sai ce birrul walidaini, bin mahaifa. Kowanne daidai da larurarsa da cutarsa ake ba shi amsa. Saboda haka haka ake fahimta. Misali, idan aka ce menene matsayin mace wacce ta zo haihuwa Sai ta mutu akan gwiwa, ai kaga wannan ta yi shahada. Haka ne ko a shari'a? To sai aka ce to idan kuma cikin ba na aure ba ne ba fa, eh cikin ba na aure ba ne ba fa. To a wannan kaga in aka zo fatawa, malamai sun yi maganganu akan wannan, suka ce matar aure in ta zo ta rasu akan gwiwa ta yi shahada, amma da sharaɗi ɗaya, shine lokacin da mai gidanta ya kiranta ba ta ƙi ba. Amma ya kiranta ko da farko ta ƙi, na bi ta yadda, to in ta samu wannan cikin suka ce in ta rasu a cikinsa ba ta yi shahada ba, shedan ya riga ya kai ta ya baro. To sai wasu suka ce a ai shahada dai ta tabbata shahada ce. Ce ko wacce take ita ma ta mutu akan gwiwa ba cikin aure ba, suka ce shi ma shahada ce. To idan aka zo aka yi wa mutum fatawa akan mace ta mutu kan gwiwa, kawai sai yanke hukunci ya ce ai shahada ta yi. To amma ko ba zai ba da fatawa akan wacce ba ta da aure in ta mutu akan gwiwa ya ce ta yi shahada ba, sai dai idan ya ga mutanen lokacin suna nema su tura ta a wuta bayan ta mutu an kai ta an da suna ta la'anarta, suna cewa ai ka gani kaza kaza, to sai ya ba su fatawar ita ma shahada ta yi, domin man ya mutu walam yatum min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Ta tafi gurin babban alkali, kuma a lokacin aka bari ita ta riga ta gama tana gurin mai hukunci, sunan sai su zo garin tattauna wannan maganar, kowanne ya halaka kansa ya jefa kansa cikin matsala. To wannan fatawaran aka gaya musu ai wannan hadisin na Annabi sallallahu ya hada da wacce ma ta mutu ba da cikin aure ba, kaga an kashe bakin su, fatawar ta tserar da su daga fadawa cikin laifin yi da ita bayan ta mutu, ba su da lokacin za su ganta balle su nemi afuwar wannan abin da suka yi mata a tsakaninsu da Ubangiji. Kaga wanda zai ba da fatawa kaga haka zai bayar. Misali wato akwai abubuwan da ɗan dama akan irin wannan. To shi yasa dole fatawa sai mutum ya nazari kuma ya karatu a kanta, ya san yadda ake ba da ita kuma ya cika sharaɗanta tukunna. To shi yasa kuka ga a nan gurin shi Gazali ya ce ba zai yi a ba da fatawa akan wannan ba dan so da malami ne ya san ba a wannan duk takadirat aka yi. Saboda haka ba inda za a saboda wannan ka shiga gwangwama numfashi. Idan mutum ya zo aka cewa an bashi kyauta, to farko sai a duba gwamnatin ya take. Kowane zamani da kowace irin gwamnati akwai irin nasa tsarin. Akwai gwamnatoci da suka yi a zamanan su ba su da kuɗaɗen shiga, ba su da wani ma'adini a ƙasa da suke ɗiba, ba su da wani 'ya'yan itatuwa da ake ɗiba, haraji ake ɗaɗɗora wa mutane a dinga karɓa da su ake biya, ake ba da abin duk da za a yi. Wani abin kuma ƙwace za a dinga wa mutane ana yi musu fin ƙarfi kawai. To irin wannan to kagan aka ce an ba mutum kyauta dole sai an dudduba. Akwai kuma gwamnatocin da suke Allah ya fito musu da arziki a ƙarƙashin ƙasa, gashi nan bindin ba a san iyakacinsa ba, in ɗiba za a dinga ba mutanen ƙasar ma yayi musu yawa, kaga zaka tarar akwai wannan. Sannan ga abubuwa iri-iri da suke fitowa, amfanin gona ne, menene, dam ne, da abubuwa ga sunan iri daban-daban da ake samun kuɗi da su. To saboda kaga gwamnati ta kan bambanta da gwamnati, ƙasa ta kan bambanta da ƙasa, yanayin zamani kan bambanta da yanayin zamani. To saboda haka ake samun irin wannan. To idan mutum ya zo aka bashi irin wannan sai a duba irin gwamnatin, sai a duba kuɗaɗenta na shiga, sai a ga irin ƙarfinta, irin arzikinta, sai a ga irin yanda yanayin zamani yake, ana iya danniya a tirsasa mutane a ƙwace musu dukiya, a kore su daga gari ma, ko ba a iya irin wannan. Dole sai ka duba wannan. Sannan shi wanda za a ba ɗin sai ka dube shi, shi kuma shin shi kaɗai ne, shin yana da aure, shin yana da 'ya'ya, shin yana da wa'yansu haƙoƙi a ƙasar da ya kamata a yi masa kuma ba a yi masa, yau kuma aka ba shi wannan kyautar. To kaga dole da sai ka karanta irin wa'annan sannan ka ba shi fatawa. Amma baka karanta na rayuwarsa ba, baka karanta dangantakarsa da gwamnati da kuma irin haƙƙinsa, baka karanta dangantakar gwamnatin da ƙarfinta da irin kuɗinta da hanyoyin shigarta ba, to ba dama ka ba da fatawa akai. In ka ba da fatawa akai, ka ba da fatawa bisa kuskure. Dole sai kai nazarin wa'annan gaba ɗaya. Shine. Fa in qulta Ma hukumu qabuli silati ahli suqi? Sai ce to kuma in kace me hukuncin karɓar kyautar 'yan kasuwa? To wannan ita ce wadda da mafi yawan talakawa ba sa ɗaukan su ma suna da laifi, masu mulki kawai suke turawa. To shi ma ɗan kasuwa karɓar kyautarsa ita ma shari'a ce, sai an duba me sila, silat da sadin ai mata kasara shine silati kyauta. Sai ke cewa alhamdulillahi ala silatihi summa salamullahi ma'a salatihi ala nabiyyin ja'a bit tauhidi. Me wannan kuma makamatar harina cewa ya waqitu silati a alaƙu bi qalbika min mawaqitis salati. In aka ce za a baka kuɗi ka je karɓa guri kaza, na yafi tsayawa a zuciyarka fiye da lokacin sallah. Shine ya waqitu silati a alaƙu bi qalbika min mawaqitis salati. Ai haka yake ko? Ko mutane ne suka shiga mota suna tafiya za a ƙasashen yamurai ko wani guri, lokacin sallah aka ce a tsaya sai kowa dinga zage-zage, mu kurin halin tafiya muke kurbu da mu. Amma da wani a mota ya taho ya nuna musu inda na fito ɗin nan akwai yan fashi, wani ya sake zuwa shi ma ce akwai yan fashi, sai a samu guri a tsaya. Saboda me? Saboda sun san kimar dukiya. Amma waccan ba san kimar Allah a yi fushi da mutum ba, ba su san asara aljanna ba, saboda haka ba za su damu ba. Saboda nan ya san darajar kuɗi, zaki ce waqitu salati alaqu bi qalbika min mawaqitis salati. Silat shine kyauta ta yan kasuwa wa gairihim da wannan su kamar masu sana'o'i. Fal jawabu sai ce amsa, man kana zahiru fi salahu fala haraja fi qabuli sadaqatihi. Wanda zahirinsa akwai gyara, dan kasuwa ne yana ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, ba algus a cikin harkar kasuwancinsa, ya kaucewa riba a cikin harkar dukiyarsa, ya kaucewa cin ƙazamar riba a cikin harkar kasuwancinsa, ya kaucewa haɗa baki a yi cuta a cikin harkar kasuwancinsa. To ga akwai as-salahu a ciki. To ce fala harja fi qabuli sadaqatihi, babu laifi a karɓi sadakarsa in ya bayar, sai mutum ya karɓa. Amma idan aka san muci murabi ne, mai cin riba ne, kuɗinsa yake zuwa ya zuba a banki kurum, ko yaushe duk shekara za a ba miliyan 1, za a bashi miliyan da ɗari kaza, ya karɓa ya zuba a jihunsa yana murgina kai, wannan ba za a ci kuɗinsa ba, don haramun ne wannan abin da yake yi. Ko ya zama yana sai da giya, ko yana sai da ganye ko hoken, wani duk ba za a ci kuɗinsa ba. Ko kuma ya gina gidaje da ya zuba karuwai a ciki, yana karɓar kuɗin hayar gidajen, wannan ba za a ci kuɗinsa ba. Ko kuma algus ike yi, ya zo siminti sai an buɗe a ɗebi kwano ɗaya ko kwano ɗaya da rabi a cikin jakar siminti, sannan a ɗebi toka kuma gwargwadon wannan a haɗa da simintin a yi ribage a gyara, ko a yi wa sukari haka, ko a yi wa shinkafa haka, wanda duk yake wannan ba za a karɓi kyautar sa domin mugun mutum ne. To dai wannan sai an kula da su sosai. To shi sai ce su ma sai an duba saboda irin waɗannan illolin da ake ta fama da su. Ko kuma ya waye gari ba shi ma da jarin, kurin kullum wanke rigar sai yake fita kasuwa, ya ga mutum mai ciniki ya kama hannunsa tafi gurin mai kanti, a je a yi abin da annabi ke cewa najish alayhi salatu, la ta najishu, kar ku yi damfara a kasuwanci. Yazo ana sai da abu naira 300 300, yazo ya ce da Allah a daure a sai masa 360 60 ko 380 80, sai kuma a dinga dan neman rage, sai to a sayar masa da 50 50 dai, har ni za a duba a sayar masa da 50 50 din, in ya tafi sai a da kuma a ware 50 din a bashi zuba aljihun sa, ɗan kayi nayi, wannan ba zai bada kyauta a ci domin haramun ne. Ko ya bari an kawo kaya ba shi da kuɗi bai siya ba, sai ce ya siya, na sai wannan kayan, bayan ya ce ya siya kuma sai ya ɗau kayan ya shiga da su kasuwa, ya siye su akan naira 500 500, sai shiga da su kasuwa, in ya samu an siye su 530 30 ko da 40 40, sai ya sayar, sai karɓa kuɗi, sai ya ƙirge 20 40 40 ya zuba aljihu ya kawo ƴancan kuɗin su. Kaga wannan cinikin haramun ne, babu shi, ko me ci haramun ya ci. To saboda haka su ma ƴan kasuwa sai an duba abin da suke bayarwa, saboda irin waɗannan hanyoyin dukkanin su haramun ne, cin dukiyarsu ta irin wannan ita ma haramun ci. To ga sunan hanyoyin suna da yawa irin waɗannan ɗin wanda aka ce sai an tantance su tukunna sannan za a yi. Sai ce wa illa fala, ya ce in ku ba haka ba ka gane cewa zahirinsa wato mai kyau ba ne, yana da kula da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ce to ba za a karɓa ba.
Wannan shine, sai mu tsaya a nan. So da aka sai mu hattara sosai. Shi yasa ake cewa malamai ma sukan kasu kashi biyu, akwai malaman gwamnati, akwai malaman talakawa, dukkaninsu ba na Allah. Malamin gwamnati sai zama ba na Allah ba, na talakawa ba na Allah ba ne, kowannen su maha'inci ne. In ya zama na gwamnati ba wai ya na gaya wa gwamnati gaskiya ba ne, duk abin da masu mulki suke so zai mara musu baya ya samu abin duniya, wanda ya zama malamin hukuma. Shi kuma wannan malamin talakawa shi ne ake kiransu ulama'ul jumhur. Shi kuma da abin da yake yi kada talakawa su masa bore ko su ki sauraron sa in yana abu su ki zuwa, to duk abin da ya ga ra'ayinsu ne to wannan zai fi mara musu baya, a yi ta tafiya ana jin daɗi. To shi ma ya ki ɗora sa kan hanyar Allah, in ya faɗa musu gaskiyar lamari ƙarshe su ki yarda da shi. To dukkanin waɗannan ba na kirki a ciki. Dole sai malam ya zama amintacce tsakaninsa da Allah kawai yake, ko ku yadda ko kar ku yadda, abin da ya san shine gaskiya kawai a kansa zai tsaya, kuma haka zai gaya muku. In hukuma ce haka zai gaya mata, in talakawa ne haka zai gaya musu. Wata ran Ibn Shihab Zuhuri ya taɓa zuwa fadar Suleiman ibn Abdul Malik, sai tarar ana magana walla zai tawalla kibrahu. Sai ce masa wane ne walla zai tawalla kibrahu? Ko wani malamin ya faɗa sai ce Musahu. Sai daka masa tsace ba Musahu ba ne, Ali ibn Abi Talib ne. Sai kaji malam ya ce ai halifa shi yafi kowa sanin Qur'ani, haka ne. Sai Ibn Shihab Zuhri ya zo, sai yana aka ce masa walla zai tawalla kibrahu, sai ce Musahu ne. Sai fara ce sa a'a, sai ce masa kai Suleimani ka kiyaye ni, ka kiyaye ni, akan me zan ƙarya? Ko daga saman bakwai Allah ya wahayi ƙarya halakce ba zan ba, na gaya maka balle ba halak bace, to ni ne zan maka ƙarya. Sai khalifa jikin sai kama rawa, ya dinga ba shi haƙuri, sai shikenan a tashi haka. Yace wa ƙarya me zan maka? Ko daga saman bakwai aka yi wahayi an halatta ƙarya ba zan ba, balle Allah bai yarda da ita ba. To kaga wannan ba malami ne kawai a mazauninsa na malami shikenan. Al-Imam al-Auza'i haka suka yi shi ma lokacin Banal Abbas sun yi kashe-kashen su, sun kashe sama da mutum 30,000. Masallacin Damascus an haɗu an cika, sai ya harɗe ya zauna ya ce akwai wanda za a iya ba mu fatawa ko akan abin nan da muka yi? Sai suka ce masa Auza'i zai iya baka. Sai ya je a kirawo shi. Ana ga Auza'i da man sai ya wanka, ya alole saka riga, ce likafani na na saka. Ya taho, ya ce da ya zo ma matsara sun kai 30,000, ta masu ne kawai aka yi hanya da su. Wannan ya sa nasa haka, wannan ginda ya nasa kan mashin, wannan kallon wannan, wannan na kallon wannan, tsakiyar mashin shi ta ce hanyar. Aka wuce da shi je gaban sai na kan karaga yana muzure, ce an ji labarin abin da muka yi? Sai ce eh an ji. Mutum wajen 30,000 suka kashi. Zan na masallacin Dimashka. Ce an ji, to ko me za a ce akan wannan? Ya ce idan duk wanda ka kashe ɗin nan suna cikin wanda Annabi alaihi wasallam ke cewa la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda salasin, as-sayyib zani wan nafs bin nafsi wa tarikul dini al-mufariqu lil jama'in. Duk suna cikin ukun nan, kai daidai. In ko ba sa cikin wannan kai laifi, kuma zaka amsa ansa gaban Allah. Kur haka ya ce masa. Yace abin da zan ga maka idan an ce zai ga mar haka kuwa. Shine sai na ji tashi ka tafi amma ga kuɗi. Sai jefa masa, sai ce wana su wada suka ce eh kankanuwar mafaka yake nema ya kisan kai, karɓi. Sai karɓa. So yake samu wata ƴan makarɗaɗa wanda duk zai ga masa gaskiya ya kashe shi. Sai ya karɓa. Da ya karɓa din sai ya ce tunda dai kyauta ce ai ba za a hana shi komai ta. Sai dubu duk na kusa sojojin ga sana'a zai tsaye kowane da makami a hannu, amma cikin sa na abin nan ba komai. Sai dinga dintsa yana ba su, dinga dintsa na ba su, ya rawar masa, ya jefar masa da jakar kawai, ya fita ita tafiyarsa. Shikenan na gama baka fatawa. Ka gani shine to haka ake yi da mun ba zancen ka ra'ayin wani talaka dan haka kurin talaka yake so kai masa dan ka daɗaɗa masa, ko ka bi mai mulki dan ka daɗa masa. Kai abu ɗaya ne a gaban ka shine subhanahu wataala. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. A jikin gidan Garba Edi ai ɗan tambayoyi kafin lokaci ya ɗan cika. Malam wannan rubutowa ya ce akwai wata budurwa kusa da gidansu. Hauren wanki yan babura ko? To. Ya ce akwai budurwa kusa da su malam,